Cikin shirin za ku ji gwamnatin China ta ci ta nuna zazzafar adawarta ga Amurka kan ziyarar da shugaban ƙasar Taiwan zai kai. Shugabar Jojiya da ke goyon bayan buƙatar masu zanga-zanga a ƙasar ta ce ba za ta sauka daga mulki ba. Yau ce kuma ranar yaƙi da cutar HIV ta duniya. Ko yaya masu wannan cuta ke rayuwa a cikin al'umma?
Mutane da yawa sun ƙaurace mini, kuma ba don wani abu ne, ganin kawai dai yadda aka ɗauki ciwo ne irin na marasa mutunci, ciwo ne na mazinata ko wani abu. Wasu suna da na sanin me yasa ma suka yi mu'amala da kai.
A filin amsoshin takardunku za ku ji ayyukan da suka bambanta na majalisar dattijai da kuma ta wato wakilai.
Shine idan ana so a shiga cikin yarjejeniyar ƙasa da ƙasa, sai Senate sun amince. Na uku shine kasafin kuɗi na ƙasa. Kano suna da 44, amma dukansu bisa tsarin Senate uku uku ake bayarwa.
Sama bari mu fara da labaran duniya. Gwamnatin China ta nuna zazzafar adawarta ga Amurka kan ziyarar da shugaban ƙasar Taiwan zai kai jihar Hawaii na ƙasar. Ma'aikatar harkokin waje ta ce ta yi Allah wadai da wannan ziyara. Shugaban Taiwan ɗin wato Tsai Ing-chen ya isa Hawaii gabanin ziyarar zuwa ɗaya daga cikin ƙasashe aminan Taiwan a yankin Pacific. China dai na kallon Taiwan wani ɓangare na yankin ta, kuma sun jima suna musayar kalamai kan hulɗar diflomasiya wadda ke tsakanin shugabannin Taiwan ɗin da Amurka. Shugaba Lai ɗin zai yi balaguro zuwa Guam da ke yankin Amurkar, daga nan kuma sai kai ziyara tsibiran Marshall da Tuvalu da kuma Palau. Dandazon masu zanga-zanga a Georgia sun shiga dare na uku suna taho gama da 'yan sandan kwantar da tarzoma akan titunan babban birnin ƙasar Tbilisi.
Most of the protesters I've spoken to say they won't give up. They will keep coming out onto the street.
Wakilin BBC ya ce yawancin masu zanga-zangar da ya zanta da su sun ce ba gudu ba ja da baya, za su ci gaba da fitowa har sai sun samar wa ƙasar su matsuguni a Turai. Hatsaniya ta barke a lokacin da wani ɗan sanda ya fesa masu zanga-zangar hayaki mai sa hawaye da kuma feshin ruwa. An dai fara zanga-zangar ne tun bayan sanarwar Firaminista na jingine shiga ƙasar ƙungiyar Tarayyar Turai, lamarin da kuma ya fusata 'yan Jojiya. Sojin Siriya sun ce mayaƙan 'yan tawaye da masu ikirarin jihadi sun kashe gwamman sojojinsu a lokacin fafatawar da ta kai 'yan tawayen nasarar karɓe iko da birnin Aleppo. Rahotanni na cewa sun ci gaba da danna wasu yankunan ƙasar yayin da shugaba Bashar al-Assad ya sha alwashin murƙushe su da taimakon Rasha da kuma Iran. Sai dai kuma wani mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya, Feras Maksad na cibiyar da ke sa ido kan yankin na Gabas ta Tsakiya, ya ce da wuya Assad din ya sami irin goyon bayan da aka nuna masa a baya.
The coalition that was there that turned the tide in his favor in 2015.
Ya ce a yanzu babu ƙawancen da ke goyon bayan shi kamar shekarar 2015, kuma sojin saman Rasha da na sojin ƙasa na wato sojin saman Rasha da sojin ƙasa na Iran da ke taya gwamnatin Assad ɗin yaƙi a wancan lokacin, a yanzu ita ma ta kanta take yi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya zaɓi wato makusancinsa Kash Patel a matsayin shugaban hukumar tsaro ta FBI. Mr. Patel ɗin tsohon mai shigar da ƙara ne, ya kuma taɓa rubuta wani littafi mai suna Government Gangsters, inda ya kace-kace da hukumar ta FBI da kuma ya kira ta maƙiyar jama'a da ya ce ya kamata a shafe ta. Tun da fari dai Mr. Trump ya bayyana ƙarara yana buƙatar daraktan FBI na yanzu Christopher Wray ya sauka daga mukaminsa, wanda a lokacin wa'adin mulkinsa na farko ya naɗa shi. Mai ɗakin tsohon shugaban ƙasar Ivory Coast Simone wato Gbagbo ta sanar da aniyarta ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara mai zuwa. Da take yi wa 'yan jam'iyyar ta ta Movement of the Capable Generation jawabi, ta sha alwashin gina sabuwar Ivory Coast. A shekarar 2015 dai kotu ta yanke wa Mrs. Gbagbo ɗin zaman kasan shekaru 20 kan laifin yi wa tsaron ƙasa hawan ƙawara, to amma kuma an sake ta bayan shekara 3 ƙarƙashin wani tsarin afuwa na shugaban ƙasa. Kawo yanzu an samu ƙarin wasu 'yan siyasar biyu da suka bayyana aniyarsu ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen mai zuwa, sai dai kuma shugaba Alassane Ouattara bai ce komai kan wannan batu ba. To labaran kenan. To bari mu faro rahotannin namu daga Jojiya, inda shugabar Jojiyan da ke goyon bayan buƙatar masu zanga-zanga a ƙasar ta ce ba za ta sauka daga mulki ba idan wa'adinta ya cika, saboda a cewar ta majalisar ƙasar ba ta da halaccin zaɓin wanda zai maye gurbinta. Kalaman shugabar na zuwa ne yayin da rikici kan jingine batun shiga ƙungiyar Tarayyar Turai na ƙasar yake shiga wani sabon salo. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Shugabar mai ra'ayin 'yan ƙasarta ta faɗa wa BBC cewa za ta ci gaba da zama a kujerarta, yayin da rikicin da ake yi da gwamnati ya yi ƙamari kan matakin ƙasar na jingine batun shiga Ƙungiyar Tarayyar Turai (EU). Madam Salome wa'adin mulkinta zai ƙare nan da mako 2, amma ta fito tana cewa majalisa da firaminista ba halastattu ba ne, tare da zargin jam'iyyar Dream da ke mulki da tafka maguɗi a zaɓen 'yan majalisar da aka gudanar a cikin watan Oktoba, zargin da jam'iyyar ta musanta.
I am president because I've been elected by the people, that president and the time the president
Ta ce, "Na zama shugaban ƙasa saboda al'umma sun zaɓe ni, kuma zan ci gaba da zama shugaban ƙasa har zuwa lokacin da halastacciyar majalisa za ta rantsar da halastaccen shugaba."
elected by a legitimately elected parliament.
Madam Salome ta kuma ce ƙasar tana buƙatar ta daidaita a kuma gudanar da sabon zaɓe.
We are in this deep, deep crisis of the state.
Mun faɗa cikin wannan ƙangin matsala ta ƙasa, kuma a yanzu babu abin da muke buƙata sama da zaman lafiya.
More than anything, stability. I offering is stability for the transition, because what these people on the streets are demanding is a call for new elections in order to restore stability on its path.
Ina miƙa tayin haka ta hanyar riƙon ƙwarya saboda abin da mutanen nan da suka fito titi suna nema ya cancanci sabon zaɓe saboda a daidaita ƙasa da kuma makomarta a Turai. An shiga dare na uku dubban al'umma na zanga-zangar adawa da gwamnati, wadda ta yaɗu a ciki da wajen birnin Tbilisi. Masu suka sun zargi jam'iyyar Georgian Dream da ƙoƙarin mayar da ƙasar ƙarƙashin Rasha, zargin da ta musanta.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To yau ce ranar da aka ware domin yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. A bana Hukumar Lafiya ta Duniya ta ɗaura ɗamarar haɗa gwiwa da abokan hulɗa da sauran al'ummomi daban-daban na ƙasashen duniya domin faɗakarwa game da hanyoyin tabbatar da kare haƙƙin masu fama da wannan cuta. Kan haka ne wato wata mata mai suna Fatima Abdullahi Tunau ta yi ƙarfin hali ta fito fili ta bayyana cewa tana ɗauke da wannan cuta har ta shiga fafutukar wayar da kan jama'a game da wannan cutar a Najeriya. Ga kuma tattaunawarta da Nabeela Mukhtar Uba.
Ni dai gaskiya HIV na yi going through it sosai, kuma na zo na fahimce shi, na gane ba wani abu ba ne. Na ga ya kamata a ce in fito in bayyana kaina a matsayin mai shi, kila ko waɗansu za su gani su koya su ma daga nan wuraren, duk da dai abu ne wanda ana yi ko ina, kuma kama a Najeriya ma ba ni na fara yi ba, an taɓa yi, waɗansu sun taɓa yi, amma a wannan lokacin ya kamata abin ya yawaita maganar HIV kowane lokaci a cikin al'ummar mu saboda yana da muhimmanci sosai.
Wani irin ƙalubale kika fuskanta tun bayan da kika fito kika bayyana kanki?
Ƙalubalen da na fuskanta bayan na bayyana kaina a matsayin mai HIV gaskiya bai wuce mu'amala da mutane ba. Wasu mutane da yawa suna ganin kamar suna regretting ma me yasa suka yi mu'amala da kai. Wasu suna da na sanin me yasa ma suka yi mu'amala da kai, duk ba wai da wani abu ba, kawai saboda ina da HIV kuma na fito na bayyana cewa ina da HIV, suna ganin kamar abu ne wanda bai dace ba, kamata in riƙe shi a zuciya na kawai in bar shi ne kaɗai.
Ko za ki bayyana mana ɗaya daga cikin ƙalubalen da kika fuskanta?
Irin mutane da yawa sun ƙaurace mini, kuma ba don wani abu ne, ganin kawai dai yadda aka ɗauki ciwo ne irin na marasa mutunci, ciwo ne na mazinata ko wani abu.
Akwai rahoto a baya-bayan nan da ya nuna cewa an samu raguwar masu ɗauke da HIV. A ganinki me ya janyo wannan raguwar?
A ganina abin da ya janyo raguwar yawan masu kamuwa da cutar HIV a baya-bayan nan bai wuce na farko dai in ce ingancin shi maganin da ake sha na HIV ɗin, da kuma yawaita magana da kuma wayar da kai da faɗakar ma al'umma kai game da shi HIV.
To wasu ba za su iya fitowa su bayyana halin da suke ciki ba, ke gashi kin fito.
Mafi yawanci abin da ke sa mutane suke jin kunyar bayyana kansu a matsayin masu HIV bai wuce yadda aka ɗauke shi ba. Ciwo ne na marasa mutunci, irin kamar haramtaccen ciwo dai, abin kunya ne a ce kana da shi, da kuma tsangwama da suke ganin mutane suna shiga, tunda ko cikin hira kana jin mutane da ake nuna kyama da masu cutar HIV. Shi ke janyo haka nan gaskiya, tsoro da kunya.
To da yake kin yi batun tsangwama, ya za ki kwatanta tsangwamar da masu wannan cuta suke fuskanta a baya da kuma yanzu?
Gaskiya akwai bambanci sosai, saboda yanzu cutan ya rage kaifin zafi kamar yadda yake da shi a da, saboda ingancin magungunan da masu ɗauke da cutar HIV suke sha. So ya daina nuna wannan kamannu na kyama, sai kuma faɗakarwa da mutane suke yawan yi game da cutar.
Ya batun samun magani, ana samun shi ne a kyauta ko sai mutum ya siya?
Gaskiya ni tunda na fara karɓar maganin HIV a asibiti, gaskiya ni ban taɓa siya ba. Kyauta ake bani, kuma a sani na duk wani asibiti na gwamnati kyauta ake bayar da maganin cutar HIV. Mafi yawanci gaskiya ƙalubalen da mutanen da suke karkara suke samu game da samun Maganin HIV yanzu bai wuce rashin tsaro ba da kuma hanya, wato access, ba su samun su shigo ko kuma su aje a kai musu.
Fatima Abdullahi Tuno kenan, wata mai ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda al'ummar garin Kairu da sauran wasu garuruwa fiye da 10 na yankin karamar hukumar Bukkuyum a jihar Zamfara suna can cikin zaman kakanikayi sakamakon har-haren 'yan bindiga da suka addabe su. Al'amarin da ya hana manoma girbe kayan amfanin gona bayan sace mutum fiye da 50 domin neman kuɗin fansa daga garuruwa. Kuma ala tilas mafi yawan jama'ar yankin sun yi gudun hijira zuwa wasu wurare. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Matsalar hare-haren 'yan bindigar da ta addabi garuruwa fiye da 10 a yankin karamar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfarar an kwashe kimanin shekara 10 ana fama da ita, kuma wani mutumin yankin wanda baya so a ambata sunansa ya bayyana wuraren da matsalar ta zame wa karfan kafa.
Matsalar tana addaban mu ne mu especially garin Kairu da Kyaram da Takalahiya da Gauɗe da Ruwan Kura da Wawan Ijil, garuruwa sun kai kamar 10 abin da ke addaban mu. Ba mu da halin mu je gona, dawa ta nina, shinkafa ta isa yanka. Jiya ma Asabar da hantsi sun ɗauki yan yara suna can hannunsu bayan sun tare mutane sun ɗauka mana mutum 36 kusan wata ɗaya yau ana magana. Mun kai kuɗi sun ce sai an kawo Honda, mun kai Honda sun ce na yara ne sai an kawo na oga.
Shin ya zuwa yanzu mutum nawa ke hannun 'yan bindigan?
A garin Kairu muna da mutum 13 da Takalafiya da Gauɗi da Wawan Icce muna da mutum 46.
Lamarin da ya haddasa wa jama'ar garuruwan asara mai ɗimbin yawa.
Hasara kan dahi miliyoyi, saboda ni kan zayan kai na nake magana da kai shekara fiye da 10 ko ta lalace zan yi buhu 100, amma yanzu ban iya nomawa saboda matsalar tsaro. Kaga muna noman rake wadda a shekara ba mu noma ba mu noma rake ta miliyan 20 zuwa 30. Muna noma buhun masara fiye da 10,000 babu. Dawa ita muka yi noma babu. Yanzu nan ma banin da muka samu na ganin kamar an dace abubuwan sun kai an hana mu ɗiba, yanzu haka kawai mun tarwatse muna neman tallafin hukuma. Dan Allah a taimaka mana jami'an tsaro su raka mu ko ɗiba amfanin gonar mu mu samu abin da za mu ci da iyalin mu.
Matsalar tsaron ta kuma tilasta mutanen garuruwan da abin ya shafa tserewa zuwa wasu garuruwa, a cewar mutumin yankin na karamar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfarar.
Mutanen mu sun watse ana gudun hijira a garin Maga na jihar Kebbi, garin Zuru na jihar Kebbi da garin Riba da Tadurga, duk mutanen mu sun warwatse daga nan suke zuwa su yi noma, ana ganin kamar za a samu sa'ida amma abin yanzu ya gagara.
To kun kokawa hukumomi da abin ya shafa?
Mun koka ma hukumomi mu daina mu jena a ce za a ɗau mataki. Ranakun da ma aka kawo hari masallaci aka kashe mana mutum 18 aka ɗau wasu. Da ya da mataimakin gwamna da yake ɗan lokal government ɗin mu na ya zo ya mana alƙawarin za a kawo mana tallafi na jami'an tsaro garin, amma ba a yi ba.
Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar ta Zamfara kan harkokin watsa labarai, ya ce gwamnatin jihar na sane da wannan matsala.
Ta jajanta ma mutanen waɗannan ƙauyuka ƙwarai da gaske, kuma ta mata da tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Mani Malamin Muni Masamar Mudi ya je Kairu inda aka kai wancan hari masallacin Juma'a, kuma aka alkawanta za a kai masu jami'an tsaro.
To me ake ciki game da shi wannan alkawari?
Gaskiya wannan alkawari yana nan ba canzawa yayi ba, kuma ana nan ana ƙoƙarin ɗaukar mataki. Ba wai ita ƙaramar hukumar mulkin ta Bukkuyum ba, a dukkanin ƙananan hukumomin na jihar Zamfara ana iya kai domin ganin cewa an daƙile wannan al'amari da ya daɗe yana ci ma jama'a tuwo a ƙwarya na ainihin wannan matsala ta 'yan ta'addan nan.
Masu iya magana da yakan ce alkawari kaya ne. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka agogo ya kamu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa sabbin labarai hamma da labarin wasanni. To madalla, sai kuma filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a filin amsoshin takardun ku. To, za mu fara shirin ne da tambayar da Usman Manika mai ruwa Road Funtuwa ya aiko mana, da ya ce yana sa a tambayar masa masana kan bambancin aikin majalisar dattawa da ta majalisar wakilai. To, domin amsa wannan tambayar taka, abokin aiki na Buhari Muhammad Fage ya tattauna da Sanata Ali Ndume, wanda a baya ya taɓa zama ɗan majalisar wakilai.
Wato bambancin kaɗan ne, shi yasa ake kiran shi bicameral. Wato bicameral kaman Daidai da daidai.
Abin da yake daidai da daidai.
To amma akwai bambanci da yasa ake kiran mu kaman majalisar dattawa. Wayancan wakilai ne. Wakilci an kasafa shi akan a Najeriya cewa duk ko local government ko kuma yawan jama'a da sun kai 200,000 ko za a bata wakili ɗaya. To amma muna cikin tsoho na daɗin, shi yasa ba a ƙara ba. Kaga ɗaya kenan. Namu kuma majalisan dattawa kowane jiha ko local government ɗinsa guda biyu ne ko guda uku ne ba, amma na san Bayelsa local government guda takwas suke da shi. Mu kuma muna da 22 a Borno. Kano suna da 44, amma dukansu bisa tsarin Senate uku uku ake bayarwa.
Duk girman yawan local government, duk yawan ƙasa.
Duk girman yawan yanzu Kano duk yawan su nan da ya ninka Bayelsa su biyar. Sanatan su uku kamar nan Bayelsa da suke da takwas.
Na ji bambanci ɗaya.
Na biyu shine mene majalisar dattawa, wato tarin dattawa ne. Ka zaman dattijo sai ka kai shekara 35 ake gani. To a dama a Senate ya fi haka, sai ka kai shekara 50. To an zo an
Yanzu ba wanda zai zama sanata sai ya kai shekara 50?
A 35 a Najeriya.
To, Na fahimta.
To aikinmu babba cewa majalisar dattawa su kaɗai suke da wato hurumin su declaring war.
Su ayyana yaƙi.
In za a yi.
Na fahimta.
Shi yasa yanzu ko shugaban kasa yana so, shine shugaban hafsan hafsoshi, sai ya nemi approval na National Assembly.
In kuka sahale masa sai a fara.
Eh, sai a fara. Na biyunsa shine idan ana so a shiga cikin yarjejeniyar ƙasa da ƙasa sai Senate sun amince. Na uku shine kasafin kuɗi na ƙasa.
To wannan guda biyun da ka faɗa, ita ma majalisar wakilai tana da wannan ko kuma kawai na Senate ne?
A'a, Senate ne take da shi akan waɗansu abubuwa ɗin, amma duk wani dokan da za a yi Su ta ƙasa sai ya taso ko daga wajen su House of Rep, mu ko mu amince da shi.
ta ƙasa.
Amma Senate wato an santa da cewa su majalisar dattawa ne, kuma kaman a tsarin mu ma yanzu idan za a wato tsige shugaban kasa to sai Senate ta amince. Wato duk wani doka in majalisar dattawa ne
Wakilai.
Sun fara sai mu Senate mun amince. Da kuma aikinmu ɗaya wanda babba shine confirmation.
Tabbatarwa.
Yanzu tabbatar da zaman ministoci, kasan sai sun zo gaban Senate, ba sai sun je gaban majalisar wakilai ba.
Na fahimta.
Amma sai sun zo gaban Senate an tantance su kuma an amince. To su ne basically ina ga bambancin da yake.
Za ku iya yin doka ko da majalisar wakilai ba ta amince ba?
A.
Ko kuma su za su iya doka ko ba ku amince ba?
A, ba zai yi ba. Shi yasa aka ce bicameral. Amma bambanci ɗaya, idan har sun yi doka sun kawo gabanmu majalisar dattawa, ko mu amince ko kuma mu ki amince, ba za mu ƙara kawa ko kuma mu rage ba. Sai dai idan mun bambanta to sai mun kira su an yi conference committee sai a amince, to an amince, amma ba a wai a ce an kisa ba.
To na ɓangaren yawa ya bambancin yake?
Yanzu senators su mu guda 109 ne. Don mu in kai lissafin jihohi guda 36 ka yi multiplying da uku Da kuma ƙarin FCT guda ɗaya, shi za ka zamu 109.
Da uku. Su kuma in can sun fi ku yawa.
Kuma hikiman wanda suka yi mulkin tsara shi din shine shi ɗaya daga cikin mu zai zama shine presiding officer, wato Senate, kuma bai da kuri'a. To kaga an bar 100, to kuri'an shi zai shigo kawai shine idan an samu 50-50.
Sai shi
Kunnen doki
sai ya ɗauki guri ɗaya ya faɗa kenan.
Eh, in ya faɗa to magana.
A rinjaye ya samu.
Eh.
To su kamar majalisar wakilai suna kai kamar su nawa a
Su 360 ne yanzu.
To.
Amma ya danganta ga jihan, na ce maka yawan jihan. Kamar mu a Borno muna da 10, a Kano suna da 22.
Menene bambancin kakakin majalisa da kuma shi shugaban majalisar dattijai?
Shine wannan zai magana a madadinsu. Shi kuma in ba don namu ɗin ana abusing ba process ɗin ba. Shi shugaban majalisar dattawa bai da magana. Shi na shi yayi presiding akan zama ne.
Ya yi jagorancin zama.
Yawwa, shi ne.
To tambaya ta gaba ta fito ne daga wurin Buhari Sani, wanda ya ce yana son a yi masa bayani akan yadda tattalin arzikin ƙasa ke bunƙasa. To domin amsa wannan tambayar na tattauna da Farfesa Ahmed Bello Dogarawa, mai sharhi kan tattalin arziki kuma malami a sashen koyar da akawunta a Jami'ar Ahmadu Bello.
Na farko, shi tattalin arziki idan an yi magana a kansa ana nufin wato matakai ko kuma yanayin da ke ba da dama a matsayin ƙasa a duniya da kuma cikin ƙasa ya zama ya bunƙasa ta yadda za a samar da kuɗaɗen shiga da za a yi wa al'umma aiki. Yaya ake iya tabbatarwa? Masana sun yi bayanin akan abubuwa guda huɗu zuwa biyar. Na farko, abin da gwamnati ke iya samarwa na kuɗaɗen shiga don da su ne za ta yi mu'amala da gudanar da ayyukan gwamnati kuma ta iya samarwa 'yan ƙasa bukatu. Wannan ana auna shi da abin da ake kira GDP, wato gross domestic product, wanda ma'auninsa shine abin da ake iya samarwa na duka kuɗaɗen shiga ta hanyar abin da aka sarrafa, aka samar, aka saida, sai kuma a raba shi da adadin mutanen da ke cikin ƙasa. Idan an samu wannan yayi ƙarfi, to ko shakka babu ana auna ƙasa da cewa tana tattalin arziki mai kyau mai nagarta. Sa'annan bayan wannan akwai abin da ya shafi rara da suka iya samarwa a dalilin saye da sayarwa, musamman ma abin da suke sana'antarwa suke fita da shi ake saye, wanda galibi a abin nan a tsari na dala ko kuɗin dala ake shiga da shi a yau.
To a ko kuɗaɗen shiga ko kuma in ce kuɗaɗen da ƙasa ke samu na da alaka ga bunƙasar tattalin arziki?
Eh, yana da alaka idan ya cika sharuɗa guda biyu zuwa uku. Sharaɗi na farko, ya zamanto wannan kuɗaɗen da ake samarwa na shiga za a yi amfani da shi wajen gina ƙasa da 'yan ƙasa. Don an ce gwamnati ta iya tanadar da kuɗi a foreign reserve ɗinta mai yawa, amma ya zama 'yan ƙasa ba sa iya cin abinci, ba sa iya samun ilimi nagartacce, ba sa iya samun lafiya nagartacce ko kiwon lafiya nagartacce, ba su da tsaro, kuma sannan ba su da masana'antun da zai ba su ayyukan yi, wannan kuɗin da gwamnati take tarawa bai da wani amfani.
To mai tambayar kuma wai yana son ya san shin tattalin arzikin ƙasa zai iya bunƙasa alhalin 'yan ƙasar suna cikin matsin tsadar rayuwa?
Bunƙasar tattalin arzikin ƙasa yana da alaƙa da abin da ke faruwa a cikin ƙasa, musamman ma a mahanga ta tsarin gudanar da gwamnati. Za su iya barazanar cewa ko su yi da'awar cewa tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa saboda misali ma'aunin GDP ya ƙaru saboda kila a hauhawan farashi, kila an yi ƙoƙari an ɗan rage shi ta wata fuskar, saboda haka sai a ce ai ƙasa tattalin arzikin ya bunƙasa. Wannan gwamnatoci za su iya faɗin wannan, amma a wajen masana tattalin arziki da waɗanda suke bibiyan wato al'amura ba za su gamsu da wannan ba, saboda duk abin da za a ce ana biki a gidan sukare amma bai gani a ƙasa ba, to wannan ba a ɗaukan sa a matsayin biki na gaskiya.
Wato a don haka da wuya kenan a ce tattalin arziki na bunƙasa a mutane kuma suna fama da matsi.
Eh, ko da ya bunƙasa, to ya nuna cewa akwai wani nau'i na rashin adalci a wajen gudanar da gwamnati. Domin ana iya samun tattalin arziki din ya bunƙasa a zahiri, amma mutane na cikin matsi saboda wasu ka'idoji ko wasu tsare-tsare na gwamnati waɗanda suke masu illa ko masu cutarwa ga 'yan ƙasa. A irin wannan yanayi za a kalli cewa ga dai tattalin arzikin ƙasa ya haɓaka, amma saboda rashin jagoranci da shugabanci na gari, 'yan ƙasa na kuwa suna kuka saboda halin da.
Sai tambaya ta ƙarshe wadda ta fito daga wurin Muhammad Mustapha Inyas, wanda ya nemi ƙarin bayani akan dokar caca a ƙwallon ƙafa. Game da wannan tambaya Ibrahim Yusuf Muhammad ya tattauna da Abba Muktar, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta birnin tarayya Abuja.
Shi dai abu ne wanda yake da ɗimbin tarihi, dalili tun da banda ma tun kafin ƙwallo ko wasanni an daɗe ana yin shi a sha'anin rayuwa. To sabida haka ya zama kaman kusan za a ce jiki ga al'umma wanda suke ganin ya dace su yi shi ko kuma suke da sha'awan yin shi. To sabida haka kuma ya samu nasaba a harkokin wasanni da ƙwallon ƙafa domin al'ada ce kusan zan ce a nahiyar Turai da kuma Asiya. To wanda su kuma sun shigo mana da shi nan Afirka kuma ya yi ƙarfi akan haka.
To wasu dokoki ne ake amfani da su wajen duba al'amarin caca a A fagen ƙwallon ƙafa?
Eh to, kowace ƙasa tana da dokoki wanda suka danganci me ya dace a gwamnatance zan ce, sannan kuma ƙwallon ƙafa ta duniya da kuma ta kowace ƙasa tana da nata dokokin da abin da ta yarda da shi da kuma abin da ta hana. Musamman kaga za ka ga 'yan wasa an haramta musu, kuma aka kama su hukuncin yana da tsauri, wanda an samu misalai da yawa da suka kawo matsaloli da cikas akan tafiyar da harkokin wasanni musamman na ƙwallon ƙafa.
Eh, to kamar me yasa hukuncin yake da tsauri ga musamman 'yan wasa idan suka karya waɗannan dokoki?
Da da farko mutane suna ganin cewa caca ai a shida illa ga wasanni ko kuma ga rayuwa. Amma in kai dogon nazari kaga illolin caca, za ka ga cewa kusan gasar Premier da sauran manyan gasa na Europe sun fara ja da baya, don ko ita hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ita ma za ka ga ta rage jawo kamfanonin caca kusa da ita domin ta ga irin illar da take wa gasar.
To ko tana da wani tasiri ne akan tattalin arzikin gasa?
To, ai abu ne dai da zaka ga cewa za su iya baka kuɗi a hannu domin suna samun kuɗi. Amma kuma in ka lissafa illar, to zaka ga cewa ya lalatawa musamman matasa. In ka ɗau misali ma ƙasanmu nan Najeriya kuma da Afirka, mu da muke da rangwamen ko muke da talauci zan ce, zaka ga cewa yaran abin ma ya zama abin tashin hankali yanzu.
Mm.
Ba su da kuɗi amma za su iya zuwa yi abin da bai dace ba don su samu kuɗi su yi caca. A wannan fannin kenan. In kuma ka ɗauka a fannin su kuma 'yan wasa ko kuma alƙalai, duk zaka ga yawanci kwanaki ma an shekaru baya an kama kocin Najeriya wanda aka FIFA ta dakatar da shi, amma kuma aka da aka ragwanta, aka sai kwanan nan ne ma ya samu aka ɗaga haramcin doka akan cewa ba zai shiga komai na ƙwallon ƙafa ba. To zaka ga cewa yanzu gaskiya an ɗau abin da tsauri domin an ga illolin, kuma abu ne wanda yake ma za a iya cewa yake kunnen doki da shaye-shaye ko ƙwayoyi.
To masu sauraro, a nan za mu sallama da ku sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki da aka ji muryoyinsu, Raliya Zubairu take muku sallama daga sashen Hausa na BBC.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, a shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labarai. Babban labarinmu shine an shiga barazanar yunwa saboda har-haren 'yan bindiga a jihar Zamfara. Akwai kuma labarin wasanni. Akwai ƙasashe shida da ake samun karuwar masu kamuwa da cutar HIV a duniya. Akwai waiwaye kan gyara matatar Fatakwal da kuma kama Yahaya Bello. To ƙarshen shirin kenan wanda Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa shi, Daniel Ocha ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu ne lafiya daga BBC.